Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanku da dare, an wuni lafiya, ya kuke? Da farko ina miƙa ta'aziyya na ga ‘yan uwana musulmai waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Allah ya ji kansu, Allah ya rahamshe su, Allah ya sa sun huta, Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Mu kuma in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Ku ji tsoron Allah, kullum gaya muku ake.
I'm sure your parents, they must be very. That doesn't mean that they hate their children.
Kullum gaya muku ake ku ji tsoron Allah, amma ba kwa ji. Me kuke nema a duniyan nan? Allah ya isa tsakaninmu da ku. Me kuke nema? Ubangiji da ya ba ku mulki shine ya yi laifi. Saboda mu mun kasance talakawa. Abin da za mu ci ma ya gagare mu. Ba abin da muku nema kuka rasa ba, Ubangiji ya muku komai, ya ba ku komai. Me kuke nema a duniyan nan? Kun bar mu da yunwa, kun bar mu da rashin lafiya. Duk da haka kuma kashe mu kuke, kun fi ƙarfin mu, amma ba ku fi ƙarfin Ubangiji ba, Allah ya fi ku. Allah ya tona muku asirinku, Allah ya rushe ku, Allah ya rusa aniyarku, Allah ya rusar da aniyarku. Ubangijin Allah ya kawo mana sauƙi, ya shiga tsakaninmu da ku, duk abin da kuke nufi da mu. Ubangijin Allah ya mayar da mishi shi zuwa kanku, ya mayar da muku kanku. Allah ya isa tsakaninmu da ku. Wallahi ni kam ba zan taɓa yi muku nasiha ko kuma ba ku shawara ba. Maciya amanar banza. A kama macen aure, a kama budurwa, a kai ta jeji, a yi lalata da ita a matsayinta na 'yar musulma. Kun kasa cewa komai. Allah ya isa, Allah ya isa. Munafukan Allah, azzaliman Allah. Ba zan taɓa muku nasiha ba, munafukai kawai, algungumaye. Macen aure, sai ka ce ku shegu, ku shegu ne, munafukai kawai wallahi. Gani nan ku kalle ni. In kun ga dama ku kashe ni, in kun ga dama ku yanka ni, kar ku bar ni.
It's nothing, sir. Let's go now.
Ko ina ne ku je ku rubuta, ku je ku bubbuga hotuna na. Munafukai Allah, azzalumai kawai, shegu tsinannu kawai, munafukai. Ba zan taɓa ce muku ku yi haƙuri ba. Wai sai ku iya kama mutane ku ce wai ya zage ku, ku iya hukunta shi. A kama macen aure, a yi lalata da ita. A kama yarinya za a yi aurenta, ku ce a kawo muku ita. Amma duk da haka ku kuna gani wannan abun ku kasa ɗaukan mataki a kan shi.
Just calm down.
Ku kasa cewa komai. Ku masu hankali kenan ko dabbobi ne? Sai ka ce dabbobi, ko a ƙasashen arna ma ba a wannan abun. Da girman ku kun gani irin wannan abu yake faruwa. Store ɗinku a cike da kuɗi, gidajenku a cike da kuɗi, bankinku a cike da kuɗi. Ubangiji shine ya laifi hakan da ya muku?
You can call them and talk to them, right?
A ce wai macen aure, wani irin masifa da bala'i ne wannan? Macen aure, yarinya ba aurenta ba, in za a aurenta ku ce duk ba da sanin ku ake wannan abun ba. A kama mutane a je a kulle su a jeji. Wani irin masifa ne? Zaɓen kun da aka yi shine ya zama abin da za ku saka mutane da shi kenan.
All night, and you two
Mutane suna zaune suna kiran sunan Allah da manzon Allah, sai ku tura musu jirgi domin ya hallaka su.
And brought her back to the house myself.
Shine ashe dalili da sanin ku ne dama ashe ɗan jahannama yake ta'addanci a ƙasa.
I have slapped her and
Kuka yi shiru kuna kallon sa, ashe da sanin ku. To Allah Ubangiji ya tona muku asirin ku, Allah ya rusa aniyan ku. Ubangijin Allah, albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, albarkacin darajar aure, albarkacin darajar aure. Ya Allah Ubangiji, ka tona mu asirin bayin nan naka da suke cutar da mu.
Suke zaluntar da mu
She's like a daughter to me as well.
a gaban miji da mata.
Need to know where
Kato zai lalata da matar aure. Mu ba arna ba, mu ba dabbobi ba.
Yes.
Saboda babu da ƙarfi, Ubangijin Allah ya tona muku asiri. Haka aka kashe mu a Maiduguri, aka kashe mana 'yan uwanmu, aka kashe mana yayinmu.
I have something to say as well.
Kuka kasa cewa komi, an kashe mana Maiduguri. Kashin wallahi ka guji ranar haɗuwarka da Ubangiji tun kafin mutuwa ta riske ka, ka ji tsoron Allah.